In sun yi kuɗi. A samu wanda za su kwatanta matasa ƙalubalenku.
Shine
Ai ƙoƙari yayi. Yanzu ba ga ɗanta ta sukul ba. Mutum nawa ne professors suka fita daga nan makarantar suke ginawa. A nemo malamai masu kyau masu tsada a ce ɗan kowa ya shiga. Saboda ka'ida shine arziki. Haka suke yi. Alhaji Sunusi Ɗanta ta haka yi ulumuddini ya gyara ta. A zuba kowa yi karatu. Watannin nan dab da azumi na je wata saukar karatu da aka yi. Da na je saukar karatun na yi bayanai da irin abin da Malam Ishaqa Rabi'i na kai Ƙur'ani a Madina, gidan Ƙur'ani da sauransu. Sai Dr. Lawi Shehu Atiku shine MC, sai ya ce lokacin da yake a Misira yana PhD, ya je wani bookshop, duk littafin da aka buga a duniya akwai shi a can, sai doka ce sai an kai kwafi. Yana zuwa sai ga catalog, sai ga Najeriya. Yana duba catalog ɗin Najeriya zuwa sai ga Alhassan Ɗanta ta Kano. Ya ce ba sai ya ɗauko bai duba, sai ya ga ashe lokacin da gwamnatin Saudiya ba ta yi kuɗi ba, irinsu Ɗanta ta su suke ɗaukan aikin haji na duniya gaba ɗaya ka faɗa su. Ko bai taɓa faɗa ba, ‘'ya'yansu bai taɓa faɗa ba. A nan ya gani a Misira su suke ɗaukan nauyin aikin hajjin duniya gaba ɗaya. To kaga akwai ƙalubale kenan ko? To sannan akwai ƙalubale a gaban matasa a samo a kwatanta irin Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano, Grand Kadi naka, shi ya gama ya ce Malam Aminu Kano namiji ne, shi ne na raba gadonsa. Abin da ya raba gado na Malam Aminu Kano sile 30 naira 3, shi kaɗai ibari a duniya. Ya ce ni na raba gada. Sai gadonsa na bono wanda yake na waya, sai tara rediyonsa irin akwatin nan ta ƙarfe ta da wadda da daga can gidan rediyon ake ma daga baya aka ɗan yi modernizing ɗinta, sai ita, sai rigarsa wannan farar guda uku su kaɗai bari a duniya, sai gidansa. Siyasa ce, amma haka yi. A kwatanta irin Malam Ibrahim Umar Kabo, lokacin da muka shiga Riruwai da shi yana cewa na shari'a commission, ya ce rabona da bin gurin nan tun lokacin da nake so in kamu permission a ba da dama a kafa reshen NEPU. Na ɗauko keke na na taho har tudun wada ɗan kadai a keke, ya zo ya ga tara hakimi bayana, ce ga magarba ta yi dare. Ya ce na rasa, sai aka fara ruwa, sai na shiga rumfar kasuwa na kama tilawa. Sai wani ya ce ya malami irin wannan a kasuwa ina aka ce ai baƙo ne na zo. Ce to mu ci gari. Aka ba shi wuri, ina ka zo? Ce gurin hakimi. Aka ce ya tafi Riruwai, ba yanzu zai dawo ba. Ya kwana da safe keken ya sace, sai da ya keta dajin Falgore a ƙasa yana jan keke. Ya ce lokacin zai yi ɓatan kai na kilomita 4-5 a da shi hanya, in ya tafi ya sake ɓata. Sai ta kai cikin dare yana tafiya, ce in ne haka hannuna na dama kura mai cizo ta dawa ita nake shafa bayanta, in ne haka ita nake, saboda manufar siyasa. Ya je a sa masa hannu kawai a buɗe reshe a nahiyar. Ya shiga cikin dare ya je Riruwai. Da ya je Riruwai, wanda ya sauka ya je buga gida sauka gidan, sai da ya tashi maƙota ce ku zo ku ga waɗansu irin mutane masu manufa. Da safiya ta aka je gurin hakimi mai masaukin, shi da kansa ya ce ranka ya daɗe, sa masa hannu, masu wannan himmar ba abin da za ka yi ka tsaye da su. Ya ce min tun daga ran da ya je hakimi ya yi sainin bai sake koma wannan gurin ba sai bayan shekara 50, saboda bukatarsa kawai a kafa ba ɗan jam'iyya ba ne, shi ɗan siyasa ne. In aka kafa abu ya kabata su ba ruwansu da zanzo masu me zan samu, ba ruwansu da wannan.
Shekara 50.
Shekara 50. Sannan ya sake bin gurin a wani aikin daban.
Shi ma dai aikin.
Aikin ya je. To haka irin wannan. Sannan wani irin akwai ƙalubale na matasa wanda za a sake samar da Malamai, kun ga a fage akwai irin su Malam Atamma, akwai su Malam Mutare Atamma, akwai irin su Malam Muntaga, irin su Malam Ahmadu Muƙaddami a nan. To wa yake ƙoƙarin ya kwaikwaita irin wannan? Kowa ɗauka yake tarihi ne, ba ruwansa da ya sake kwaikwai irin wannan. A cikin gari kun san akwai Malam na Kabara, akwai babansa Malam Ibrahim na Tsugune, akwai irin su Malam Mijin Yawa, akwai irin su Malam Salga, su Malam Abdullahi Salga, ga sunan su Malam Sani Kafin, ga su Malam Shehu Mai Hula, su Malam Tijjani bin Usman wanda ake ce da shi Tanga, balaraban ƙasar Hausa. To duk waɗannan sun yi abubuwa masu ban mamaki na karatu, kamar su Wazirin Kano Shehu Gidado. Akwai ran da wata ran a aikin haji an je, sai kiransa malam a ce ku zo ku raka ni zan sai littafi. Ana zuwa kantin littattafan sai aka ya ce littafi kaza nake so, sai mai kai littafi ya kalle shi, harare shi, ya maka kasan wannan littafin, ka ji karan ba ne, ya kai kasan wannan littafin, wai yi masa zurfi, shi baƙai fata ne. Sai ya ce masa ai ba ita ce matsalar ka ba, matsalar ka ka faɗi farashi na kasa siya, zan iya karanta ba zan iya ba, na wani ne a ƙone ba ruwanka. Sai ce iya gaskiya ne. Sai je ɗauko littafin, ina ɗaukowa sai waziri ya ce da shi buɗe shafin farko, sai karanta tsira ɗaya kuma ka kalla. Da ya karanta sai ji waziri yana daga wajen kantin yana ja, sai da ya gama shafin sai ce buɗe wani gurin, ya buɗe sai ce karanta, sai ji waziri ya ƙare masa, ya buɗe sai da aka je ƙarshen littafin sai ya ɗaure shi ya ce wannan na baka hadiya. To kun ga haka ake yin karatu wanda za a samu ka fita waje a tabbatar kun yi karatu, a tabbatar kun yi karatu, sai an dage sai an tsaya. To haka ake mai da hankali a zage dantse a yi karatu, sai a fidda kai kunya, a fidda ƙasa kunya. To saboda haka akwai ƙalubale na yadda za mu kwatanta waɗannan manya-manya, domin fata shabbahu illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Wannan shine abin da zan iya cewa. Illa a ƙarshe abin da nake so in faɗa, idan ana so abubuwa su gyaru sai mun yadda muna da na gaba. In akwai na gaba ka san ya girme ka, ya fi ka gogewa, to za ka nemi shawararsa, kuma zai hango abin da ko jirgin sama ka hau ba za ka hango ba. Sai ya ɗora ka sai ka ɗoro.